Karatunmu na yau shine ina ruwan hadari da hafshin kare. Saboda haka tahiyar Qur'ani ta taho da surutu da zagi da ƙazahi da habaici da gugar zana ba su yi mamu aiki. Saboda haka ba ruwan hadari da hafshin kare. Duk abin da za ka yi kan tahiyar Qur'ani kafin ka yi an yi kuma abin bai yi aiki ba. Kar ka manta kafiran da suka ce wa qala allazina kafaru la tasma'u.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Allah ce wa qala allazina kafaru, kafiran jiya suka yi bayani suka ce la tasma'u li hazal qur'an, kada ku saurari wannan alqur'ani. Suka ce ba ma kar ku saurara ba, wal fihi, ku ci gaba da ɗauka hankalin waɗanda ke jin wa'azin, la'allakum taglibuna, dan ku rinjaye su. Saboda haka idan aka zo ana karanta Qur'ani, duk wanda ya kawo wani littafi wanda ba Qur'ani ba ya ce shi ma ayi addini da shi, wal fihi ne, ya zo ya ɗauka hankali ne a bar Qur'ani a yi nashi. Idan ba haka ba, menene dalilin da ka kawo wani littafi kace cikin shi ake koyon tsarki, cikin shi ake koyon sallah, cikin shi ake sanin tauhidi, komi na addini kace cikin waccan littafin ake samu? To shi kuma Qur'ani me ya zo yi? Tunda ne ka gwada wani littafi kace ciki ake koyon tsarki, ciki ake koyon alwala, ciki ake koyon sallah. To Qur'ani shi littafin arna ne, ba koyon sallah ciki? Walgaw fihi ne. A kawo mai kishiya don hankalin mutane ya koma wurin wannan kishiye. Saboda haka duk wanda kaga ya samu wani zaure ya shige ya zo da wani tahi ya ce zo in koya ma, cutar ka zai. Kakka sake, duk abin da zai gaya maka yaudarar ka zai, cutar ka zai. Wal fihi ne. Allah ce wal fihi, in ji kafirai suka ce la'allakum taglibun. Allah ya ƙara mana bayani ya ce wa iza tutule alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Nu'ara huɗu.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Ji Qur'ani mana. Allah ce wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru munkara fi nadikumul munkara gidan biyu yakaduna yasduna billazina yatluna alaihimu ayatina. Allah ce ɗabi'ar su waɗanda suka ƙi ƙur'ani sai suke cewa in ka zo kana karanta ƙur'ani, Allah ce sai ka ga alamar ƙin ƙur'anin ga huskan maƙiyin Allah. Don haka ga huskar shi in ka zo ka ce duk duniya ba wani littafin addini sai ƙur'ani, Allah ce da ka kalli huskan munafuki sai ka ga ran shi ya ɓaci. Amma ɓacin ran shi shine abin mamaki. Tambayar farko, ƙur'anin nan ba littafin mahaihinka ba ne, ba littafin mahaihiyarka ba ne, ba kai ka ƙirƙire shi ba, ba garinku aka ƙirƙira shi ba, wanda ya yi shi shi ya yi ƙur'ani, sai ka ce ƙur'ani kaɗai ran shi ya ɓaci. Kai ho daga ran kai ya ɓaci, wanda ya yi ka shi ya yi ƙur'ani, kuma lahira shi ce shi zai yi hisabi. Amma aka ce ƙur'anin shi sai ranka ya ɓaci, amma aka ce a'a littafin mutum nan kuma sai kai fara'a ka ji daɗi. Kar ka mancewa shi wannan mutumin mai littafin da kai da shi Allah zai tara ku lahira tai. To ka shedin kada a yi haɗu hukuncin ƙur'ani ranka ya ɓaci, domin Allah zai ƙuta maka. Ka san ko ƙutawa Allah ba kyau. Ko mai gari ya ƙuta ma kai ka tabbata in ka sake gonarka tana rawa. Billahi lazi. Allah ce wa ma kana hazal qur'anu.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Ku saurara ku ji taken Qur'ani daga wurin mai Qur'ani. Allah ce wa ma kana hazal qur'anu, Wannan Qur'anin bai kasance an yuftara, an kirkira shi ne min dunillahi, daga wani Allah ba, ba daga wani Allah aka kirkiri Qur'ani ba. Walakin sai dai shi Qur'ani ga aikin shi, tasdiqan lazi baina yadayhi, yana gaskata duk littafin da aka saukar kafin zowar shi. Kalli kalmai baina yadayhi, duk littafin da aka saukar kafin shi ya zo, to Qur'ani ya gaskata shi. Kuma wa tafsilal kitabi, Qur'ani ya rabe doka dalla dalla, shine rababben littafi ne da yayi filla filla. Sai ya ƙara cewa la raiba fihi, kuma ba kokonto cikin shi, sannan min rabbil alamin, daga ubangijin halittu yake. Mu duba abin da ke cikin wannan ayi. Na farko korewa aka ce wa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah, wannan qur'anin ba an kirkire shi daga wani Allah ba ne. Take na ɗaya. Aka ce walakin tasdiqan lazi bayna yadayhi, shi qur'ani ya gaskata littattafan da aka saukar irin su at-taura da injila. Sannan wa tafsilal kitabi, kuma rababben littafi ne da aka rarrabe shi daki daki, kuma la raiba fihi, ba kokonto cikin shi, kuma min rabbil alamin, daga wurin ubangijin halittu yake. Ba littafin da ke da irin wannan kirari sai qur'ani. Sai Allah ya ce am yaquluna,
أم يقولون افتريه.
Ko cewa suke wannan qur'anin kirkira shi aka yi ne.
قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Sai aka ce to a batta kirkira shin aka yi, wannan tasliman jadalan kenan, yadda dan ka kama wuyan mutum. To a batta hakan ne. To idan haka ne, qul fatu bi suratin mislihi, to ku zo da sura ɗaya mana kwatankwacin Qur'ani, kuma wada umma nistadatun min dunillahi, duk wanda kuke iya kira koma bayan Allah a duniya ku kira shi, in kuntum sadiqin, in dai ku masu gaskiya ne. To tunda kun ce annabi shi ya kirkira Qur'ani, ai annabi shi kadai ne, to ku kuma duk duniyar waɗanda kuka ki Qur'anin ku taru kaf ɗinku ku kirkira irin shi. Wannan kadai ya isa ya gwada ma Qur'ani daga Allah yake. Duniya fa aka kalubalanta, shi manzon Allah shi kadai cingirin gatan shi ya zo da Qur'ani, sai ya ce amma wanda ya musa to duk duniya ta taru ta kawo irin shi. Idan ma ku mutane kun gaza, sai Allah ya ce a nemo hada aljanu cikin ku. Kullu inijtama'ati.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Ina ruwan hadari da haushin kare. Allah ya ce ka gaya masu kulla inijtama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadha alqur'ani, ya ce la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah ce da mutane da aljanu za su hallara akan su zo da kwatankwacin Qur'ani, Allah ce la ya'tuna bi mislihi, ba su iya zuwa da irin Qur'ani, kuma walau kana ba'duhum li ba'din zahiran, ko da aljanu za su kawo taimako su taimaki mutane, mutane ma wato ai haɗaka aljanu da mutane, Allah ce ba su iya kawo kwatankwacin Qur'ani. Akwai wurin da aka ce musu to fa'atu bi ashri suwarin mislihi
فأتوا بعشر سور مثله مفتريات.
Wani wurin an kalubalance su ne aka ce to ku kawo sura 10. Da suka gaza kawo sura sai aka ce to fatu bi suratin min mislihi, ku kawo to sura ɗaya. Talin tal ta gagara. Saboda duk abun da ka kawo duniya har yanzu dai ba Qur'anin ba ne. A batta ka kawo littafin ya kai tudun mumbarin nan. Sahihul Bukhari ai yahi Qur'ani tudu, sima Muslim yahi Qur'ani tudu, Muwatta yahi Qur'ani tudu. Ba a je kan Umdatul Qari manya manyan littattafai ba, ba a je kan su wato Biharul Anwar ba. Waɗannan tiƙa-tiƙan littattafan akwai wanda jakki ya dage miƙe da shi. Billahi allazi.